Rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban shirinmu na kafar sada zumunta na Muryar Arewa TV. Kar ku manta dai, wannan shirin ya saba kawo muku abubuwa ne da suka fi shahara a kafofin sadarwa ko kuma sababbin abubuwa da kafofin sadarwa suka fitar. Ni mai kawo muku Abdulsalam Idris, wanda aka fi sani da Shauki. Kamar kullum, wannan shirin ya kawo muku shiri ne na musamman akan kafar sadarwa ta Telegram, wanda da an ambaci Telegram, musamman ma a yanzu, jama'a sun fi la'akari da waje ne da ake mining, wanda wannan ba haka ba ne. Asalin kafar sadarwa ta Telegram an ƙirƙire ta ne kamar yadda aka ƙirƙiri kafar sadarwa ta WhatsApp, ma'ana an ƙirƙire ta ne domin sada zumunci tsakanin jama'a, 'yan uwa ko abokane ko kuma kasuwanci. Kuma ita ma kamar kafar ta WhatsApp, za ka iya buɗe group ka sa mutane da dama a kafar ta Telegram, musamman waɗanda kake da number su. Bambancin ta da WhatsApp shine, shi idan ka buɗe group a Telegram, za ka iya sa mutane sama da 100,000, sama da 200,000 za su iya joining ɗin a wannan group ɗin da ka buɗe a kafar. Kamar yadda kuke gani, inda yanzu kai tsaye za mu shiga cikin kafar domin mu gaya tsarin ta yake. Da farko dai, idan baka da kafar, za ka yi zuwa Play Store ka yi searching Telegram, zai buɗe maka. Na san wannan da yawa jama'a yanzu sun buɗe kafar ta Telegram. So da ka buɗe kafar ta Telegram, idan ka shiga daga ciki, abinda za ka fara gani shine a welcome page, inda za ka ga lambobinka waɗanda suke Telegram. A lura, duk number wanda ka gani a kafar to yana yin Telegram. Idan ka zo wannan ɗan alƙalamin na nan gefen, idan ka taɓa shi, za ka ga nambobi da suke tafiya a ciki. Ka gan su yanzu, duk waɗannan mutanen ina da nambar su, sai sa suka fito. Wanda ka ga bai fito ba, ba ka da nambar shi ko kuma baya Telegram. Sannan kuma ita kafar ta kasu kashi uku ne. Akwai nan sama inda aka sa all, ma'ana all ɗin nan inda duka chatting ɗin gaske. Sannan nan wurin da aka sa channel, channel channel ne wanda kai joining kake amfani da su. Sannan abu na gaba shine zaka ga inda aka sa contact. Inda aka sa contact ɗin nan, duk lambobin mutanen ka waɗanda kake chatting da su ko kake magana da su, zaka gan su a ciki. Sannan ita ma kafar, kamar kowace kafa, tana da gurin da ake sa a status, ma'ana story. Idan ka taɓa nan sama, idan ka sa, idan baka taɓa sawa ba, a nan sama idan ka taɓa, za ka ga inda aka sa my story, za ka ga plus ya fito. Kafar ta zo ta shahara, an santa ne musamman bisa da la'akari da aka yi da mining, da yanzu jama'a, ko kuma in ce jama'an duniya, suka dukufa a kai. Kowa mining, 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 mining kawai. So shi yasa da yawan wasu basu san asalin me yasa aka yi kafar ba. Za ka ga ba kowa ne yake chatting ba. Yawanci duk wanda ya buɗe kafar, musamman a yankinmu na nan, ya fi amfani da kafar ne wajen yin mining ba chatting ba. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan shirin don mu sanar da mutane cewa ba iya mining kawai ake ba, ana iya fira ko sada zumunci ko kasuwanci a kafar ta Telegram. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin na kafar sada zumunta. Kar ku manta dai, za ku iya bibiyar wannan shirin da wasu shirye-shiryen namu masu ƙayatarwa a kafofin sadarwa irin su Facebook, TikTok da YouTube a Muryar Arewa TV. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulsalam, wanda aka fi sani da Shauki ne.